Hasali abin da ake so a haɗa sahu ba ƙafa ake kallo ba jama'a. Kafaɗa ake kallo. Haɗa kafaɗa da kafaɗa. Ko da waɗanda suka samu shekaru, ku dinga bibiya ko a sallah kaɗai. Na san akwai nau'in takurawa, amma dai ko a sallah kaɗai ku miƙe ta inda za a samu kafaɗan ku, ba ku dinga leƙen ƙafafuwan ku ba. Ana haɗa ƙafa, in kafaɗa ta haɗu, to abin da ake nema a ƙafa, idon ƙafa da idon ƙafa. Ka miƙe cak, bai hana idon ƙafan kai taɓa idon ƙafan ɗan uwanku. Amma kana rubutoto haka abun nan ɗinsa, hatta ta kai annabi kan ce mai lalura ya koma gefe. Wa rafa'na laka dhikra. In za a kira sallah dole ce ashhadu anna muhammadar rasulullah. Idan za a yi kama dole ce ashhadu anna muhammadar rasulullah. Idan za a nemi aure dole ce inna alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udhu billahi wa kaza nashhadu wa kaza, dole a faɗo annabi Muhammad. Idan jawabi za ka yi ka kira annabi Muhammadu. Idan kai jawabi ka gama ka kira annabi Muhammadu. Duk abun da za ka yi haka za a kira shi ba adadi. Iya kiransa iya ladansa. Wa rafa'na laka dhikrak. Fa inna ma'al usri yusra. Tunda sun san halin da annabi ke ciki. Dan uwansa ma ya ƙi, babban shi na neman halaka shi. Makka sun takura, ina sun matsa, ya ce ka yi haƙuri, inna yusran ma'al usri. Akwai wani sauƙi tare da matsatsi. Bagani kana cikin matsatsi malam sauƙi na zuwa. Kafin matsatsi ya zo sauƙi zai zo kamar sau biyu ko sama da biyu. Inna ma'al usri yusra. Nan malamai ke cewa al'usru sau matsatsi. Ma'al usrin can na biyu shi ma matsatsi, to matsatsin guda ɗaya ne tunda yana da alif da lam. Al'usri matsatsin nan da kuke ciki yana tare da matsatsin nan da ke damun ku yana tare da sauƙi. Yusru sai ka gaba alif da lam. Ya nuna maka yusrun farko ba shine na biyun can ba. Wani yusrun ne daban. Don haka nan ibadodi karatu ne wane ne in an gama fa'iza faragta fansab. Idan ka gama ka fara. Kaga yanzu idan muka gama karatun nan lalle ne mu tsaya. Ba za mu ce subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illallah wa atubu ilayh ba, wannan za mu faɗi wa du'a ila Allahumma Qasim lana min khashyatika. Yawa karanta mai igaran za ka yi. Dama daga gan na jangolo magana an ga wanda ya haddace. Isa tukuna kafin a ɗauko takarda. Ka gani ko? Ka gani? Isa. Eh? Eh, karanta. Ba nan da muka yi goron sallah da shi ba. Na.
اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تهون به علينا مصائب.
Kai, na ji na sa wasu sa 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 sa. Eh? Ya sauka layi. Eh? Ba ran nan ko? Bacci ya dinga yi. To kawo mana naka daidai. In kuwa ka kawo daidai to sai na ladabtar da shi. Irin wanda zai iya. Na'am, bai shiru.
اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا أبدا ما أحييتنا.
Ma yude ba kai a'udhu billahi ba. Waj'alhu alwarisa minna.
واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا.
Ya ƙara tsohuwar haddace ya ƙaro wa ilallahi masira. Daidai yan hasada za su ce tsohuwar haddace. Amma kai kuwa kawo littafin ka ba shi.
Amma kuwa ba ma ga wanda za a yi ba, ba a ganka kawai shi ne mai koriyar rigar nan. Yara na laikuwa suna gani waye kasa haddada ne ke mai koriyar rigar nan. Kaga mai koriyar riga ta fito na shi duk cikin su ba mai koriyar riga sai shi. Na ba ku siffarsa na duk inda gitta in aka je a rana ce mai koriyar rigar nan ne ya kasa hadda. Mai fara rigar ko ya haddace a kusa tsaf. Ina ga wannan ma ya ishe shi ko? Dukan ya isa ka. To yanzu me za a ba wancan? Eh?
Za a ba shi littafi malam.
Yanzu ya taba. To a tun daga sun gitto wani abu da ba za a tsallake shi ba. Tun da fensir abun duniya, littafi abun duniya, shi da littafinsa. To Allah ya yi maka albarka. Allah ya ƙara tsare maka haddarka. Kuma Allah ya sa a yi aiki da shi. Mu kuma sai a yi du'a'i sau ɗaya, mu kuma Allah ka taimake mu. Kaga na shi ya fi namu. Shi duka Allah ya karɓa. A yanzu lokaci ya kare ku. Ya yi sai dai wani jikon. Wata rana idan misalin za a ƙara du'a'i sai dai a ɗauko daga farko. In aka samu mutum 10 to za a yi du'a'i. Ko? Ba ku gane ba. Za a biyo daga kan sunan gaba da Abdulmalik Abdulhadi suka biyo a taho za a kai mutum nawa. Ko kirgo daga can in nan ku gani wannan mutum nawa za a samu. Kaga ga uku, ga wata ukun shida, ga uku malam wannan ciki ina Malam Umar yake. Kana cikin nan ne ko kana wancan layi? Malam Umar. Kana cikin nan to da kai cikin ba su haddar. An samu tara kenan ku? Takwas a uku ku na yi. Uku, uku a haɗau mai Bakari gaba wata ukun ba? Tara kenan. A cika ta da lagoba da mutumina. Har da kai ba. Kana ji masu muka. Allah ya dare ya ruɗe ne. Kai ne na goma. To idan aka kawo kuka kawo ina iya nan to za a yi muku du'a'i guda uku mutane masallaci ɗaya. Kun shirya? Tun jiya na ga muku a daren kar ku bari gari ya waye ba ku riƙe wannan du'a'in ba, shi ake duk inda aka taro. Duk inda aka taro in ma ka yi wani ba shi ba dai ba laifi akwai shi, shi ya nuna mana duk taro annabi in yayi ba ina ce subhanaka allahumma wa bihamdihi ba, astaghfirullah wa atubu ilaika, ba wannan ne yake faɗi ba. Mai abin da yake faɗi Allahumma Qasim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa baina ma'asi, zuwa ƙarshe shi yake yawan yi. Don haka du'a'i ake yi, wanda ya ce in an yi taro an tashi ba a du'a'i shi ya kwafa kuskurensa. Amma annabi na mana du'a, na kan yi wa sahabbai du'a'i sai ya roƙa masu wa'annan kalmomin har mun kirge su guda nawa ne ma ne. Ikada ufa talibu wal batalu. To saboda ka fa idza faragata, in ka gama abun da kake yanzu in mun tashi fansab sai mu tsaya, ba karatun za a yi ba, a lokacin zama za mu yi mu roƙi Allah. In ka gama sallah ka roƙi Allah. In ka gama aikin hajji za ka dawo gida ne da roƙa at-ta'ibun al-hamiduna zuwa ƙarshe. Duk ibada an kai ka gama to tsaya ka roƙi Allah. Bayan ibada wuri ne na roƙon Allah, bayan aiki in an yi wuri ne na roƙon Allah. Fa idza faragta fansab wa ila rabbika farghab. Kuma kai kwaɗayi zuwa ga Ubangijinka, ka nemi alherin da ke wajen Ubangijinka. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana.
وإن
Fa inna basaka fa inna yusra ma'al usri. Sauƙi na nan tare da wahala. Ka gane ko? Sauƙi Yusuf yana tare da wahala.
Kuma lalle akwai wani sauƙin ma tare da wahala. Wahala nan da ake ciki, wannan wahala da muke ciki guda ɗaya ce, sauƙi ko yana da yawa. Wanda ina yayi bayan ka. Zunubi, ba zunubi a bayan mutum yake. Da ana ganin yanzu da muna nan wani ka ganshi da kwantena 100 aka, wani da kwantena kaza, wani ba har zunubin ne nauyin kan hana mutum ya tsaye sallah ba. Shi ne.
Ko da aiki da kan mutum ya fi zai roƙi Allah, ko da zakka mutum ya fi sai ya roƙi Allah da wannan ibada.
Eh? Me ishe?
Ko da zakka.
Eh, fidda zakka ba? Eh, ya kamata lokaci isamu Allah ya taimake shi ya fi ƙarfin ransa al'amaratu da so'i. Ya ƙirga shanun nan da aka kaddara ya ba wa mai zakkan ya kora ya tafi, ya ba wa talakawa suka tafi suna murna suka je suka raba kayan su. To in bayan sun bace sai mutum ya tsaya roƙi Allah, ibada yayi, Allah ya sa shi a dukiyansa kuma ya cika. Shanu na Allah ne, dukiya ta Allah ce. Na kira shanu ne khasa saboda magana ta fito fili. Dukiya ce ta Allah. Kuma Allah ya ce a ƙirga duk 30 a ba da kaza, ya ƙirga yana kallon shanun nan, shanu na da daɗi a wurin mai shanu. Wata ma ƙarshen ta tana da ciki. Bai tarkata ya kora ya bayar da su. To bayan sun mutu ai kaga sai mutum ya Allah tsoronka da ya sa na cire zakkan nan Allah ka bani kaza. Ba ga tsoron wanda ya bi iyayensa ya ga iyayensa ya roƙi Allah da bin iyayen. Wancan ya kame daga zina ne ga yarinyar da yake so yau ga shi ga ita har ya biya ta har ya yi menene zai kaza, tsoron Allah ya sa bai aikata ba ke Allah saboda bari da zai saboda kai. Sannan wancan ko amana ya tsare. To saboda kada mutum ya iya ɗiban zakka, na faɗi shanu ne kawai da gangan ta kuɗi ko ta menene ka ɗauka ka bayar, ka san sai mai imani. Sai wanda Allah ya taimake shi a zahiri. Domin menene ga wani ana bin sa bashi, malam ya kasa biyan bashi, ya mutu ƴaƴansa sun ƙi biya. In sun ƙi biya. Ko yau wani ke ba da mace ga akwai wani shi ina sai da irin kayan ɗaki ɗin nan. To sai wani izo ya same shi, al'adansa kullum kafin aure da yasa zai je biya shi haɗa masa wannan kayan ɗin. Ya biya kuɗin ya an haɗa masa kayan, sai mutumin ya mutu. Ya zo ga takarda ga kayan, ƴaƴansa kace ba su yadda da takardar ba. To wannan Allah ya taimake ka, hakkin Allah ka ɗiba ka bayar, ai wannan ka gode wa Allah. Sai dai shaiɗan ya biyo ka ya ɓata aikin ta wajen wani wuri, ya ɓata ta wajen kayan, ya ɓata ta wajen ainihin ka nemi suna da shi, nan ne matsala ka yanzu ya rage tsakaninka da shaiɗan ne. Amma ka riga ka aikata abin da ya dace, idan baka bar shaiɗan ya ɓata maka. Hada ko sharhu sharaha hadha taqrir min ainihin sharha sharhin wannan tabbatarwar daga Allah jalla ismuhu li nabiyihi ga manzonsa sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ɗaga shi, Allah ya yi masa baiwa ala azimi ni'amihi, a bisa manyan ni'imansa ladaihi. Ai ana yi ta bai kana bacci kuma dai, ko dai kana ga za a tashi ba a yi faɗa ba kuma sai a yi ba za a yi. Ni'amihi ladaihi wa sharifi manzilatihi, da babban matsayinsa indahu. Ba an ce akan topic ɗin ma mai aka ce ko ba ja a fi zalika maji almadahi wa sana'i ko wa ta'idadi mahasinihi, ba wannan ne ba, can wancan na farkon ne. Izharu azimi qadarihi ko ladaihi, layin kusa da farko bayan albabul awwal, fi sana'illahi ta'ala alaihi fasila wa izharihi azima qadarihi ladaihi. Kaga Allah a wannan alamar shari'a ai yayi bayanin darajar annabi. Kaza taqriru min Allah jalla ismuhu li nabiyhi sallallahu alaihi wa sallama ala azimi ni'amihi ladaihi.
Bisa manya-manyan ni'imominsa a wurinsa. Wa sharifi manzilatihi, da babban matsayinsa indahu. Annabi na da matsayi a wurin Allah. Wa karamatihi alaihi, da karramawar Allah Tabaraka wa ta'ala da yi a annabi alaihi. Bi an sharaha qalbahu lil imani. Ya buɗe wa annabi zuciyarsa ga imani. Duk abin da Allah ya faɗi annabi na jinsa sayau. Wal hidayatu. Wa wassa'ahu liwa'il ilmi. Allah ya faɗaɗa ƙirjin annabi don haddan ilimomi. Wa hamlil hikima, da haddan ɗaukar hikima a tura, a loda, a loda, a loda hikimomi a cikinsa. Wa rafa'a anhu thiqala umuril jahiliyyati alaihi. Allah ya ɗauke masa nauyin harkokin jahiliya a kansa. Ko allazi anqadha dhahraka. Wa baggadahu, ya sanya masa ƙin jahiliya lisiyariha, ga rayuwar jahiliya. Annabi wannan jahiliyan gaba ɗayanta bai ƙaunarta. Wa ma kanat alaihi, da abubuwan da suka auku a kansa bi zuhuri dinihi, na bayyana addininsa. Ai nasara ne ka ɗauko abu ka ci nasara ala dini kullihi. Wa hatta kaga Allah ya ɗaga ko ainihin wa ma kana alaihi bi zuhur, da abun da ke bi zuhuri dinihi, da ɗaga addinin annabi ala dini kullihi. To wai ya aka yi aka zama za a yi mana wayo, wai yanzu wai mu sako mu daidaita addinin annabi Muhammad da sauran addini? Ah, bai yiwuwa. Nasu an soke shi, mu ko namu shi ake. Duk abun da ke cikin Kiristanci da duk abun da ke cikin addinin Yahudawa, ainihin gaya abu biyu, ƙarya da gaskiya. Ƙaryar da take ciki, to ai dama ƙarya ce, ko lissafin ta ba a yi. Gaskiyar da take ciki an soke ta da addinin da aka bawo wa annabi a yau. Dole addinin annabi Muhammadu kaɗai za a yi. Duk wanda yake wani addini ba na annabi Muhammadu ba, kafiri ne. Ɗan tawaye ne. Dini kulli. Wa hatta anhu uhdata a ababin risala. Gashi ya sauke masa, ya zabge masa, ya tore masa ainihin wahalhalun ɗaukar risala. Tunda menene a turo ka ka kawo mutane labari yana da wuya. Wannan buwa da annabtaka litabaligihim linnasi, don isar da shi ga mutane. Ma nazzala ilaihi wa tanwihihi bi azimi makanihi, da bayanin da Allah ya yi da babban mukamin annabi Muhammad. Wa jalili rutbatihi, da babban matsayinsa. Wa rifa'ati zikirihi, da ɗaukaka sunansa. Wa qiranihi ma'asmihi, gashi an haɗa sunan annabi da sunan Allah. Duk inda za a ce ashhadu an la ilaha illallah ba zai cika ba sai an ce wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Duk inda aka ce la ilaha illallah, to la budda a ce Muhammadu rasulullah. Ya martaban ɗaukaka kenan. Don haka Allah ya ɗaga shi, ya yi bayanin mukamansa da darajarsa. Yanzu ko da mutane za ka je aiki kaza, ga darajojinsa, ga darajarsa, darajarsa ta kaza, daga nan ha kai martaba kaza. Wa qala ta'ala wallazi jaa bis-sidqi wa saddaqa bihi ulaika humul muttaqun. Lahum ma yasha'una 'inda rabbihim. Dhalika jazaa'ul muhsinin. Mutanen nan da ai mutumin nan da ja'a bis-sidqi, malamai sun ce allazi ja'a bis-sidqi Muhammadu Rasulullah. Wa saddaqa bihi, shi ma annabi Muhammadu ne. Ya zo da sako kuma ya gaskata saƙon. Amanar rasulu bima unzila ilayhi.
Ula'ika humul muttaquna, wancananka wanda suka yi koyi da shi su ne masu takawa. Lahum ma yasha'una inda rabbihim, suna da duk abin da suke so a wurin ubangijinsu har da sun mutu a haka. Dalika jazaa'ul muhsinin, wannan shine sakamakon mutumin da ya kyautata. Ya bi Allah kaman yana ganin sa, in ya kasa ya ɗauki Allah na ganin sa muraqaba. Haka ya gyara tsakaninsa da halittu, ya gyara sana'ar shi. Aktharul mufassirina ala anna, yawancin malaman tafsiri, anna allazi ja'a bis-sidqi huwa Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Qala ba'dhum wa huwa allazi saddaqa bihi, shine ma da ya gaskata gaskiya. Wa qala ghayruhum, wasu suka ce allazi saddaqa bihi almu'minun, su ne masu imani, wa saddaqa bihi mu'minan da suka yi imani. Ban ji ba.
Fassarar nan ta farko duka shi ne.
Eh. Eh, in an ɗauke na farko duka shi ne. Ja'a bisidqi wa saddaqa bihi. Duk annabi Muhammadu ne. Wasu suka ce a ja'a bisidqi shine annabi Muhammadu, wa saddaqa bihi su ne mu'minai. Duka ba. Da ya ɗaukar duka tunda ɗaya bai rore ba. Dama annabi da ya zo da bai ya gaskata kayan shi. Ko sannan kuma inda suka gaskata shi ainihin ai bai warware wani ɓangare ba. Dama ayan ta nuna ma'ana guda biyu, sai a duba ɗaya warware ɗaya, ba wanda ya warware juna, shikenan to duka ne. Al-mu'minun. Wa qala Sahlun fi qawlihi ta'ala wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha inna Allaha ghafurur rahim. Idan kuka ce za ku ƙididdiga ni'imomin Allah ta hannun annabi Muhammadu, ba su ƙirguwa. Ku tuna ta annabi Muhammadu muka samu kaza, ta annabi Muhammadu muka samu kaza, ta annabi Muhammadu muka samu kaza, ba su ƙirguwa. To in ka koma kuma zai ɗauki ni'imomin da Allah ya gaba ɗaya ko ta wacce hanya ma, shi ma duk zai iya ɗauka, ba su wurare juna ba. Ba ku ƙirga su, ba mu ƙirga mun ci gaba ta hannun annabi Muhammadu da kaza, da kaza, da kaza, da kaza, bai kirguwa. Inna Allah gafurun, Allah mai gafara ne, rahim. Suratul Nahl aya ta 18. Qala ni'matuhu bi Muhammadi, ni'imominsa ta hannun annabi Muhammadu ba su ƙididdiguwa. To, ba yadda za a yi sai dai a haƙura haka. Amma dai an so an ɗan ƙara ko. Ya kai baɗi, wa alaikum assalam. Wa kara ya darajanta wasa da yi akan annabi. Karamatullahi. Ana ta duniya da lahira. Allah ya ɗaga shi, ya karrama shi. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.